Wannan dai shine yacce aka gudanar da gagarumin show ɗin nan na jihar Kano wanda aka yi wa laƙabi da taken Naija to Germany. Wannan gagarumin show ya samu halartar manya-manyan mawaƙa da kuma jarumai daga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda ɗaya daga cikin mawaƙan Kannywood wato Bello Sisco ya assasa wannan taro. An ga jarumai, an ga mawaƙa, sannan kuma an ga mawaƙan da suka fi mawaƙa iya waƙa a wajen, domin akwai mawaƙan da ake zaton sun fi kowa iya waƙa amma ba a gansu ba a wajen show ɗin. Ba wai kuma dan ba su je ba ne, sai dan ba su kai a sa su a wannan show ɗin ba. Za kuma ku sha mamaki ganin yacce suka rinƙa gwagwarmaya a saka su su nuna baiwarsu a wajen show ɗin nan, amma ba su samu dama ba. Saboda me? Saboda sunansu a iya social media ne, ba wai girmansu ya kai a sa su a wannan show ba. Kamar da yadda kuke iya gani a wannan waje, za ku ga jarumi Adam A. Zango ne da kuma babban yaron da yake raina a yanzu wato Oga Abdul, sai kuma su G-Fresh da suke takewa Adam A. Zango baya, da kuma sauran mawaƙa waɗanda suke bayan Adam A. Zango kamar yadda kuke gani. Na san dai kun ga guntayen bidiyon wannan show da aka yi a wannan waje. Wa zai faɗa mana wane mawaƙi ne ya fi ɗaukar hankali kuma wane mawaƙi ne ya fi farin jini a wajen wannan show da aka yi na Naija to Germany a jihar Kano? Idan wannan abu ya burge ku, ku rubuta mana thank you a comment section. Mun gode, Allah ya sa mu dace.